'Yan uwana jama'a maza da mata, mu kasance a cikin masu kyautata ma iyayenmu, saboda uwa, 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 uwa ce. A cikin Alkur'ani Allah ya ambaci uwa sau uku kafin ya kira uba. To me yasa muke wulaƙanta uwa bayan ita ke ɗaukan cikin mu ta rene mu har tsawon wata 9? Faɗi tashi, a yi ruwa, a yi zafi, a yi sanyi, haka nan take jurewa saboda tsananin ƙauna da take mana. To me yasa muke son a kowane lokaci mu dinga ɓata mata? Kar fa ku manta, Allah ya daraja uwa, ya daraja uwa, ya daraja uwa. To me yasa mu ba za mu daraja ba? In har muna neman albarkan da dacewa, to dole mu yi biyayya ga uwa. Mahaifiyarmu ce jigonmu saboda ita ce rayuwarmu. A lokacin da ta haife mu tana farin ciki, 'yan uwa na farin ciki saboda ta sauka lafiya. A wannan lokacin ne take ƙara ba mu sabon kula gami da rayuwarmu. Ba ta son komi ya taɓa mu. Wani lokacin ba ta cin abinci har sai ta ga mun ci mun ƙoshi, muna cikin walwala da kwanciyar hankali. Ba ta so ta ji kukanmu saboda kukanmu yana matuƙar tada mata hankali. Ko rashin lafiya muke, in kowa bai gane ba, amma ita za ta gane saboda tsabagen soyayyar da take mana. Tun ba mu san kanmu ba kuma ba mu san a inda muke ba, take ɗawainiya da mu har lokacin da za mu fara jan jiki zuwa komawa matakin rarrafe. Haka zalika take ci gaba da renon mu, mata fitsari a jikin mu, mata kashi, amma ba za ta koka ba kuma ba za ta jawo shi ba, ta yi farin ciki. A lokacin da muka kai matsayin tatata, takan siyan su ta raba ma al'umma saboda farin ciki ɗanta ya fara tatata. A lokacin wata sabuwar rayuwa ka samu, ta riƙe hannunka kana tafiya tana tatata, tana bi a hankali saboda kar ka faɗi. Ƙoƙarin da taya za a yi ka fara tafiya. Da za a buɗe cikin zuciyarta a lokacin, ba za a iya kwatanta iya farin cikin take ba saboda ka fara tatata. A lokacin za su je su sayi ma kayan wasa da za ka dinga yin wasa ko da suna aiki. Mahaifiyarmu ita ce in tana aiki hankalinta na kanmu, ba wai aikin ba ne a gabanta. Duk wani motsi namu tana lura da shi saboda kar mu je mu taɓa wani abu zai cutar da mu ko cutar da lafiyarmu. Ko laifi muka mata, wani zubin haka za ta yi haƙuri ta yi shiru ba don ta mana magana ba. Takan jure wani baƙin ciki ko zafi ko raɗaɗi wani abin da za mu mata. Wani lokacin mukan cizanta, mu buge ta, mu tsungule ta, muna shan nononta sai mu cije ta, amma haka nan za ta yi haƙuri ba ta ce komi ba saboda ita uwa ce, ta san irin wahalar da ta sha wajen haihuwar mu. Wani yanayin cikin yakan sa ta ta yi kuka, wani lokaci ta yi farin ciki. A lokacin da muka fara tafiya mukan fita wajen yin wasa, amma ba ta so mu yi nisa, kuma ba ta so mu dinga karambani muna wasan da bai dace ba. Ba ta so ta aike mu waje mai nisa, sai dai ta je da kanta saboda kula da lafiyar mu. Takan lura da waye abokananmu, da wa muke hulɗa lokacin da muke yaranta. Da zarar mun kai mu wasu shekaru, lokacin da mun fara sanin ciwon kanmu, ko laifi muka yi za ta kira mu ta mana faɗa, ta nuna mana mai kyau da mara kyau saboda mu girmama manya da duk wanda ya girme mu. Ko shekara mutum ya ba mu ko watanni, takan nuna mana cewa lalle mu mai biyayya. Kuma kada mutum ya kira mu ya aike mu nuna ne ba za mu je ba, kiuya ba abin yi ba ne. Ka zamanto mai aikata alkhairi a koda yaushe, kar ka zama mai aikata sharri. In ta gan mu da kuɗi sai ta tambaye mu, ta yi bincike saboda a ina muka samu. Uwa uwa ce, uwa ita ce gida. Duk wanda ya rasa mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwar shi. Don haka mu riƙe uwa, kar mu yi wasa da ita, kuma kar mu rena ta. Mu dinga mata magana cikin ladabi da biyayya. Ko me muka zama a rayuwa, to kar fa mu manta ita ce sanadi. Uwa, uwa, uwa ce. Don haka ina son ki mamana, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina son ki, ina ƙaunar ki. Allah haɗa ma aljanna tare. Amin. Wannan saƙo ne daga El Hassan